Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. To idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji abokin Aliyu, wato Sanusi, tare da ƙanin Aliyu Abakar sun kai shi asibiti saboda tarar da Ali da suka yi a ɗaki ya ƙadandame, alamun ba shi da lafiya. Bayan sun kai shi asibitin ne likita ya yi mamakin kasancewar sun faɗa masa Aliyu ba shi da hawan jini, amma kuma a gwajin da aka yi masa hawan jini ne ya kama sa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Suna zaune akan Ali da ke bacci, wayarsa ta fara ƙara. Cikin gaggawa Abubakar ya ɗaga domin ya ga sunan Alhaji Musa. Bayan sun gaisa da Alhajin, yake tambayarsa ina Aliyu. Bai ɓoye masa komai ba, ya sanar da shi abin da ke damunsa. Hankalin Alhaji Musa ya tashi, sannan ya tambaye shi asibitin da aka kwantar da Aliyu, suka sanar da shi ya taho. Yanayin da ya ga Aliyu ya tayar da hankalinsa matuƙa, don bai san ba shi da lafiya ba. Ya san ranar da Ali ya fita, ya fita ne da ɓacin rai daga gidansa, amma bai yi tsammanin ya ɗauki matsalar da ta faru tsakaninsa da Hanan da zafi kamar haka ba. Yanzu kuma ya gane Ali na matuƙar ƙaunar Hanan, sai dai bai yi nadamar raba auren ba, don ya san ko bai raba ba, dole Ali zai haɗu da hawan jini wata rana saboda matsalar da za su dinga sanya shi a ciki ita da mahaifiyarta. Amma yanzu duk inda ya yi damuwarsa ɗaya zuwa biyu dole zai haƙura. A asibitin ya kai dare, sai can dare shi da Sunusi suka tafi suka bar Abubakar a kansa. Alhaji Musa ya ce Abubakar kada ya sanar da kowa har sai an ga abin da hali ya yi. Tsakiyar dare ya farka sakamakon sakinsa da allurar baccin ta yi, ya fara ƙarewa ɗakin kallo cikin mamakin gurin. A iyakacin saninsa ya kasa tuna komai, ya kalli ɗaya gadon da ke gefensa, sai ya hango Abubakar a kwance yana bacci. Sai a sannan ya gano yana cikin asibiti ne, ya kalli ledar ƙarin ruwan da ke hannunsa, ya yi ajiyar zuciya cikin damuwa. Abubuwan da suka faru suka dinga bijiro masa, sai ya ji hawaye yana sauka daga idanunsa. Shi kenan ya rasa Hanan har abada. Hawaye ya ƙara zubowa daga idansa. Ya ƙara kallon Abubakar, bai san me zai gaya wa iyayensa ba, bai san mai zai ce wa duniya ba, bai san kowa ya san da matsalar ba. Wannan abin ya jima yana so saransa matuƙa. Ciwon Aliyu ya kasance irin cutar da ake cewa rabuwa da masoyi ci babu daɗi. Duk da yana ƙoƙarin ɓoye hakan, amma duk wanda zai zo zai fahimci halin da yake ciki. Washe gari da Alhaji Musa ya zo ya tarar da Aliyu a zaune na shan ti wanda Sanusi ya kawo masa a flas da kuma snacks. Hakan ya yi masa daɗi, suka gaishe shi cikin ladabi, ya kalli Aliyu wanda ya sunkuyar da kansa cike da kunya, sai ya kama yi wa Aliyun faɗa. Haba Aliyu, kamar ba namiji ba, ba na son ka kashe kanka akan matar da ba ta ƙaunarka. Bara na gaya maka, Yanzu ka fara rayuwarka, ka sanya a ranka za ka samu macen da ta fi Hanan komai, kar ka ƙara yadda ka sanya damuwarta cikin ranka, ka ji ko? Ali ya gyaɗa kai cikin kunya da damuwa, yana tausayawa baffansa matuƙan yadda ya damu da shi da rayuwarsa, sai kuma ya koma yi masa nasiha, sai da ya jima a gurinsu. Sannan ya tafi. Alhaji Musa bai sanar da Hajiya Bilkisa halin da ake ciki ba, domin bai san ta ji daɗi cikin ranta, bai san ta san ta ƙuntata wa Aliyu. Don haka ya ja bakinsa ya tsuke, Hanan ko gaisuwarta da ƙyar yake amsawa, hakan yana damunta. Amma mahaifiyarta na gaya mata ta kwantar da hankalinta, komai zai wuce wata rana. Daren kwana biyu, Alhaji Musa ya ɗauki yaransa ƙanana ya tafi da su duba Aliyu, suka yi ta murna da ganinsa. Duk da yana gadon asibiti ya sakar musu jiki suna hira, sai da suka jima a gurin Aliyu sannan suka tafi. A hanya suka damu babansu da surutu tun da Anta Hanan ta dawo gidan, shi ma Uncle Aliyu sai ya dawo, sai ya ce musu to kawai. Bayan sun isa gidan ya ce su nufi ɗakinsu, inda shi kuma ya nufi sashensa. Hanan tana kallon lokacin da suka shigo tana cikin damuwa matuƙa da halin da babanta ke nuna mata na ko'in kula. Sai ta bi yaran da sauri ɗakinsu. Lokacin suna ƙoƙarin cire kayansu su sa kayan bacci, tana shiga ta fara jan 'yan ƙannanta da hira. A'a, 'yan ƙanena ina daɗi, na ga ban ganku da shi ba. Hamza ya kalle ta, ya ce da ita, mu fa ba supermarket muka tafi ba, mun je duba Uncle Aliyu. Cikin gaggawa ta kalle shi. Uncle Aliyu kuma, me ya same shi? Yana asibiti ba shi da lafiya, in ji daɗi, amma mu da muka same shi yana ta hira har ya yi wasa da mu. Ko Umar? Ya kalli ɗan uwansa mai tsotsar hannu ya ce, eh mana, ya ce zai siyo mana sweet da ice cream ma. Hanan ta yi shiru ta kasa magana. To me ya samu Aliyu? Shi sanya baban ta ƙara fushi da ita? Sai kuma ta taɓi baki ta yi hanyar fita cikin ranta tana faɗin koma me ya same shi, ai ba damuwarta ba ce. Amma ta bar maganar cikin ranta ba ta sanar da mahaifiyarta ba, don ta san ba ta san maganar Aliyu kwata-kwata, domin ji take kamar ta kashe shi kowa ya huta saboda ƙiyayya. A ɓangaren su Aliyu da daddare suna zaune ana hira har da Ali da Sanusi. Ali yana jin su kawai yana murmushi. Fa'iza ta shigo ɗakin tana ɗauke da leda a hannunta. Ɗaya hannun nata kuma ɗauke da wani kwando mai kyau wanda aka sanya food flask da farantai ƙanana guda biyu da cokula masu kwalliya. Mamaki ya kama Ali saboda ganinta. Da sauri ya kalli Sanusi domin ya san shi ya sanar da ita. Sanusi ya fashe da dariya ya miƙe yana yi wa Fa'iza sannu da zuwa. Fa'iza ta samu guri ta zauna tana kallon Ali gami da yin yaƙe. Kamar baka yi murna da ganina ba Aliyu. Da sauri ya amsa yana kaɗa kai.
Ni na isa? Sanda zuwa.
Ta amsa tana wani fari far da ido. Sannan ta kalli Sanusi. Sanusi manya, ya mai jiki kuma? Sanusi ya amsa yana murmushi da faɗin.
Jiki alhamdulillah, gashi ya ishe mu da faɗa. Likita ma ya ce gobe zai sallame shi ai.
Lallai kam, to Allah ya bashi lafiya. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Abubakar ya kalli yayansa yana ɗan murmushi sannan ya kalli Sanusi. Ya ƙara kallon Fa'iza da ke ta wani rangwaɗa ya fara gaishe ta. Inda ta kalle shi da murmushi ta amsa da faɗin. Amma kai bura ɗin Ali ne ko? Cikin sauri Abubakar ya amsa da eh. Sunusi ya miƙe da sauri yana kallon Abubakar.
Kai Malam Habu, za mu je ka raka na siyo wani abu.
Babu musu, Abubakar ya miƙe suka yi waje. Domin ya gane me abokin yayan nasa yake nufi. Ali ya bi su da kallo cikin takaici. Ya san dalilin da ya sanya Sanusi yin haka. Fa'iza ta kalle shi cikin kulawa tana magana da. Yanzu ba dan Sanusi ya sanar da ni ba, shikenan ba zan san komai ba ko? Ali ya yaƙe ya kaɗa kai da faɗin.
To ai ciwon ba wani shahara yayi ba. Shekaran jiya fa aka kwantar da ni, kuma ina sa ran gobe ma za a sallame ni.
Ko yanzu aka kwantar da kai ai ya kamata na sani. Ko da yake yadda na ɗauke ka, ba ka ɗauke ni ba. Na yi mamakin yadda ka wofantar da ni Aliyu.
Na yi fushi bisa laifin da ka aikata mini, amma ka kasa kirana, ka bani haƙuri ko ka lallashe ni. Wace irin ƙiyayya ce wannan Aliyu? Aliyu ya kawar da kai cikin kunya da yaƙe yake mata magana da.
Ban taɓa ƙin ki Fa'iza ba, na gaya miki komai, amma dai na ɗauki laifin rashin kira da ban miki ba, ki haƙuri.
Ta yi murmushi cikin jin daɗi tare da furta. Ya wuce, ga abin da kake so na kawo maka, zaka ci? Ya yi murmushi cikin jin daɗi ya ɗaga kai.
Me zai hana? Zubo shi kawai, kamar kin san yunwa nake ji.
Nan fa ta fara ƙoƙarin zubawa cikin jin daɗi. Har ta kammala zubawa yana kallonta. Ya rasa irin ƙaunar da Fa'iza ke masa. Ta miƙa masa tana murmushi. Amma dai ina fata madam ba za ta dawo wannan lokacin ba har na tafi ko? Don ban san ɓata mata rai fa. Gaban Ali ya faɗi, amma a zahiri sai ya yi murmushi gami da faɗin.
Mun yi sallama da ita, sai gobe ita da wurin nan.
Ta ƙara gyara zama cikin jin daɗi tare da furta. Ka ce saki jikina, domin da ɗari-ɗari nake, don gaskiya ba na son shiga rikici.
An gaya miki kowa ma irinki ne?
Ta kalle shi ba tare ta fahimci abin da yake nufi ba, kuma ta kasa tambaya ganin ya cika baki. Turo ƙofar da aka yi ya sanya suka juya gaba ɗaya. Alhaji Musa ne ya shigo da sallama suka amsa mashi. Kunya duk ta rufe Aliyu. Tabbas, da ya san baffansa zai zo, da bai saki jiki yana cin abinci a gaban Fa'iza haka ba. Nan fa suka yi masa sannu da zuwa cikin jin daɗi ya amsa. Fa'iza ta fara ƙoƙarin gaishe shi cikin kunya tana sunkuyar da kanta ƙasa. Jin Ali ya kira shi da baffansa. Alhaji Musa yana kallonta cikin murmushi yana son tambayar wace ce, amma sai ya bari ya kalli Aliyu yana tambayarsa.
Yaya jikin naka Aliyu?
Cikin jin daɗi Ali ya amsa da.
Jiki da sauƙi baffa, likita ya ce ana samun ci gaba matuƙa. Gobe ma insha Allah zai sallame ni.
Alhaji Musa ya kai cikin jin daɗi tare da furta.
Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Ƙannanka sun ce in gaishe ka, zan biya gidan Alhaji Mudanne, shi yasa ban taho da su ba. Ina amsa baffa, ni ma ina gaishe su.
Ali ya ba shi amsa cikin ladabi.
Za su ji labari, bari na wuce. Gobe ma yi waya, idan an sallame ka shikenan, idan kuma ba a sallame ka ba, na ji.
Ali ya gyaɗa kai da faɗin.
To shikenan baffa, ka gaida gida.
Fa'iza ma ta amshe cikin kunya. Ka gaida gida. Ya amsa mata ita ma sannan ya fice. Fa'iza ta kalli Aliyu cikin jin daɗi. Amma babban nan naka yana da kirki. Ya amsa gaisuwa ta cikin sakin fuska. Ali ya murmushi cikin jin daɗi ya fara yaban baffan nasa. Daga nan hira ta koma kansa. Sun jima suna hira kafin Sanusi da Abubakar su dawo. Sai dai Ali ya ce ta tafi gida saboda dare, sannan ta tafi ba don taso ba. Tana fita Ali ya kalli Sanusi ya dalla masa harara tare da cewa,
Wallahi baka da mutunci gayan nan.
Sanusi ya fashe da dariya har yana kaɗa kai.
To ya zan yi mata? Yarinyar nan ta kira ni tana ta mini kuka kusan sati guda fa tana kamun ƙararka. Na rasa yaya zan yi mata domin na san ko na yi maka maganarta ba saurara na za ka yi ba. Don haka kawai na samu abin sanar da ita. To yanzu ba gashi nan ba har ta samu ladanka? Kai tafi can, ni na gaji da halinka. Kai ka kasa yin ko budurwar arziki amma ka ishe ni da 'yan mata.
Sanusi yana dariya ya ce,
Ai ni baƙin jini ne da ni.
Ba Aliyu ba, har Abubakar sai da ya fashe da dariyar abin da ya faɗa. Ali ya koma ya kwanta yana kaɗa kai ya ce,
Kaga, ka tafi ka bani guri. Dare yayi bacci nake ji.
Da wannan suka yi sallama. Washe gari can da safe likita ya sallama Aliyu. Abubakar ya waya ya sanar da Sanusi an sallame su. Don haka shi ya zo ya ɗauke su suka wuce gida. Suna shiga mai gadi ya fara yi wa Aliyu jaje gami da ba shi haƙurin rashin zuwansa bai samu gurin ba ne.
Ali ya amsa masa da babu komai, sannan suka wuce cikin gida. Kai tsaye Ali ɗakin sai wuce, ya yi wanka sannan ya sauya kaya. Ya fito ya tarar da Sanusi yana zaune yana kallo, jikinsa babu ƙwari, da haka ya kishingiɗa kan kujera. Sanusi ya waigo ya kalle shi sannan ya fara magana da
Aliyu, kana cikin matsala. Na jima da gane hakan, amma ka ƙi sanar da ni komai. Sai dai kwanciyar ka a asibiti ya ƙara tabbatar mani da hakan, domin tun da aka kwantar da kai aka sallamo ka, ko da wasa ban ga Hanan ta zo gurinka ba. Hakan ya sa ni na shiga wani irin shakku, don duk ƙiyayya da take maka ya kamata a ce ko sau ɗaya ta zo ganin halin da kake ciki a matsayinka na mijinta.
Sanusi ya so sawa Ali inda yake masa ƙaiƙayi, duk da yana son nuna zuciyarsa akan mantawa da komai, nan fa ya gyara zama kai tsaye fara magana da
Sanusi, mun rabu da Hanan fa.
Sanusi ya kalle shi cikin tsananin tashin hankali da mamaki, inda ya soma magana da faɗin.
Kun rabu da Hanan, Aliyu? Wannan ba magana ce da kunnuwa za su yadda da ita ba. Don Allah ka gaya min gaskiyar abin da ya faru.
Ali da yaƙe yake kallon Sanusi sannan ya fara magana da.
Ka san ba na sanar da kai abin da ba gaskiya ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Wallahi mun rabu da Hanan.
Jikin Sanusi ya yi sanyi ya marasa mai ya kamata ya ce. Kallon Ali kawai yake yi. Ali ya gyara zama sannan ya sanar da shi duk abin da ya faru tun daga farko har zuwa yanzu. Sanusi ya yi shiru cikin damuwa sannan ya yaɗa kai da faɗin.
Gaskiya abokina ka yi haƙuri. Allah ya sani. Ni ba zan iya jura wannan abin ba, amma komai za ka yi saboda baffanka, ka yi haƙuri. Na san ka jima da ƙaunar Hanan cikin ranka, sai dai wannan abin da ya faru ba zai zamto kamar ƙarshen fatanka ba. Wata rana za ka manta kuma ka samu mace da ta fita. Sanusi, ku daina faɗin abin da kuke son ku faranta min rai da shi. Na sani ni ba yaro ba ne, a yanzu na mallaki hankalina, na san yaya rayuwa take. So ɗaya ne tak, daga shi babu ƙari sai kame kame. Tabbas na jima da soyayya Hanan a cikin zuciyata, duk da na yi ta ƙoƙarin hana kaina amincewa da cewar ina son ta, domin ba na son sa kaina cikin abin da ba zan fita ba. Ko ta ina, ni ba sa'an auren Hanan ba ne.
Ya ɗan yi jim sannan ya ci gaba da magana.
Lokacin da mahaifinta ya maganar haɗa mu aure, na yi mafarkin burina zai cika. Na gode wa Allah, na yi alkawarin haƙuri gami da juriya, duk da kafin bikin na sari, har na ji zan iya sallama wa soyayyarta ga burinta. Amma dagewar da mahaifinta ya yi, ya bani ƙwarin gwiwar haƙuri. Mun zauna da Hanan wani irin zama mai ciwo, babu wani jin daɗin aure da muka samu ni da Hanan. Amma tabbas Hanan mace ce irin zaɓin da nake so. Ban jin zan iya rabuwa da ita a cikin zuciyata, duk da mahaifinta ya sa na rabu da ita. Lokacin da soyayya ta fara amfanuwa ga raina, lokacin da na fara mafarkin burina da farin cikina yana gab da cika.
Kalaman Aliyu sun ƙara tayar da hankalin Sanusi gaba ɗaya. Ya tashi tsam ya nufi gurin da Aliyu yake, ya dafa kafaɗar shi tare da lallashinsa.
Ka yi haƙuri Aliyu abokina, insha Allah za ka samu farin cikinka a gaba da yardar inda lahi.
Ali ya dafa hannun Sanusi yana murmushi.
Kar ka damu, ina baka labarin abin da ya faru ya wuce. Zan ci gaba da rayuwa kamar ban san Hanan ba, kamar ban taɓa jin ta kusa da ni ba.
Ya miƙe tsaye yana murmushi.
Bari na samu mana abin sha, kaji?
Ya nufi kicin kai tsaye, Sanusi ya bi falon da kallo. Akwai hotunan Hanan manna jikin bangon falon. Ya ƙura mata ido, tabbas duk abin da ake buƙata ga mace, Hanan tana da shi. Ba don matsala ba, zai iya cewa abokinsa ya rasa mace. Masu iya magana suka ce kwanci tashi asarar mai rai. Wannan haka yake. Watanni 2 sun ja lokacin da mahaifiyarta ke lissafin kwanakin takabarta. A ɓangaren Aliyu yana lissafin kwanakin baƙin cikinsa na rabuwa da matarsa Hanan, duk da yana ƙoƙarin mantawa da komai don ya manta da kaso 50 cikin kaso 100 na damuwarsa. Abu ƙalilan kawai ya rage. Ya tafi garinsu domin su yi ta ta ƙare da innansa. Ya gaji da ƙaryar da yake yi mata kullum akan Hanan. Sanda ya isa gidan kowa cika da murna, kamar yadda aka saba, sannan ya raba musu tsarabarsu. Bai samu ganawa da innarsa ba sai can dare kamar yadda suka saba, don yana ta fama da hidimar jama'a 'yan gaisuwa. Tun da ya zo ta kula da halin da ya shiga na rama da damuwa. Kai tsaye ta fara masa magana. Mai Sango, ba ka jin daɗin auren nan naka ne? Kar ka ɓoye min komai, ka gaya mini. Ina yawan gaya maka, ni fa mahaifiyarka ce, kar ka ɓoye min komai. Cikin damuwa ya sunkuyar da kansa ƙasa, sannan ya gaya mata sun rabu da Hanan. Sumaye ta girgiza kai domin ta girgiza matuƙa da jin wannan maganar. Ba ta taɓa zaton komai ya yi zafi Ali zai iya sakin Hanan ba. Ranta ya ɓaci matuƙa sai ta kama faɗa. Ali ya shiru har ta yi ta gaji, sannan ya fara lallashinta cikin kwantar da murya.
Inna, komai jinin baffa ya mani ba zan tozarta shi ba. Mutumin nan haihuwa ta ce kawai bai yi ba, amma ya mini komai, sai dai kamar yadda ya bani umarni na auri Hanan, shi ya ƙara bani umarnin sakinta, ni kuma ba zan iya take maganarsa ba, shi ya sanya na sake ta.
Cikin mamaki da al'ajabi take kallon su gami da son jin ƙarin bayani. Ya ƙara sadda kansa ƙasa ya ci gaba da bayani. Ba komai zai iya sanar da ita ba domin bai son ta ji babu daɗi a ranta. Da haka ya fake da mahaifiyar Hanan ɗin ce ba ta son auren. Shi ya sanya mahaifin ya fusata saboda fitinar da take haddasa musu. Shi ne ba shi umarnin sakinta. Ta gamsu da jawabinsa, amma jikinta ya yi sanyi ƙwarai da gaske. Ta ma rasa me ya kamata ta yi. Tana ganin rayuwar yaronta ta gama shiga, ya zama mutum nagari. Ashe ba haka ba ne, akwai sauran jarabawarsa a gabansa. Sun jima suna hira kamar yadda suka saba, sannan ta nufi turakar mijinta. Bayan sun yi sallama da Aliyu, ya tafi masaukinsa ya kwanta. A daren ta sanar da mijinta komai, ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske, sai dai ta yi masa bayanin da Aliyu ya yi masa, sannan ya ɗan ji sanyi a ransa. Daga ƙarshe ya yi masa addu'a Allah ya musanya masa da wata, idan kuma da rabon zama Allah ya daidaita su ya ida nufi. Da safe ya sanar da Lanto abin da ya faru. A fili Lanto ta nuna damuwarta domin a ganinta lokacin lalacewar Aliyu ta ƙaraso. Tun da ya saki ɗiyar mutum da ya riƙe shi har ya ba shi ‘ya ya aura, ta san ba zai taɓa yadda ya ci gaba da riƙe shi ba. Ta kasa sauraron bayanin da mijinta ke yi mata dan zumuɗi. Duk da Ali yana kyautata mata tare da ‘ya'yanta, ta kasa samun nutsuwa don ba ta son a ce ‘ya'yanta sun lalace cikin talauci a birni, amma Ali yana cikin jin daɗi. Lokacin da Ali zai tafi har da kukanta na munafurci. Sarai Sumai ta gane abin da take nufi, amma sai ta ƙyale ta. Cikin ranta ta ƙudura aniyar ci gaba da yi wa yaranta addu'a kamar yadda ta saba. Ta san bakinta yana tasiri a kansa, kuma zai ci gaba da yin nasara har abada. Ali ya musu irin kyautar da ya saba, sannan ya sallama da su ya tafi. A fili Lanta ta dinga godiya da saka albarka, amma cikin ranta tana faɗin.
Daga wannan zuwa ba za ka ƙara yin irin wannan kyautar ba. Na san sai ka cinye komai da ka samu a gurin mahaifinta, sannan ya sallame ka.
Duk da abubuwa sun ci gaba da dagulewa Aliyu, hakan bai hana shi mayar da kansa da lamuransa ba gabuwa ya gagar misali. Wanda dama haka ake son mumini musulmin ƙwarai ya kasance. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na wanda Hausa Top TV ke kawo mu. Ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.